Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke kawo muku littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Laila ita ce ta kai Dawud airport. Suna isa kuwa aka kira jirgin su. Rike hannunta yayi sosai yana son yayi magana amma ya kasa. Sai kawai ya kai hannun bakinsa yayi kissing, ya fito da sauri ya wuce don zai iya fasa tafiyar a kowane lokaci. Yana fita ta kwantar da kanta akan sitiyarin motar, hawaye masu zafi suka gangaro mata. Sannan ta ja motar da ƙyar ta bar airport ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Da daddare ko da ya dawo, babu mai walwala a cikinsu sai mom ɗin da ke ƙoƙarin sakewa don kada ya gano komai. Washe gari Dawud rikici sosai ya sake tafkawa tsakaninsa da mom ɗinsa saboda ƙofar bedroom ɗinsa ya ƙi buɗewa, ballantana ta samu damar sake yin maganar. Yanda ya ga dare haka ya ga safiya. Idanuwansa har wani laushi da jemewa suka yi saboda rashin bacci da kwanciyar hankali a dare ɗaya tak, kasancewar bai saba da rashin hutu da isasshen bacci ba. Babban abin da ya ƙara birkita shi gaba ɗaya shine bai san ya kai wata irin ƙololuwa a san Nur ɗin ba. Sai yanzu da mom ta fara wannan maganar na raba su, wanda tuni ya san abu ne da zai faru bayan ransa. Saboda babu wanda ya isa ya raba su shi da Nur ɗinsa sai dai mutuwa. A ranar da daddare ko da ya kira ta, kwanciya yayi tare da rufe idanu, cikin sanyi ya ce, "My love, ki yi min zancen da zai sa ni bacci dan ina jin damuwa sosai, kewarki nake ji. Please ki bani dama gobe na zo na ganki. Wallahi ina matuƙar son ganin ki, my angel." Lumshe idanu ta yi saboda yadda jikinta yayi sanyi ya mace lokaci ɗaya saboda tsananin sanyin da ta jiyo a muryarsa. "Ka ƙara haƙuri har lokacin da su Dad ɗinka za su zo." Ya ce mata, "No angel, ba zan iya ba. Zan iya zama komai idan fa na rasa ki. Me yasa nake son ki ne haka, Nur? Zuciyata zafi take min. San ba da nutsuwa ko sukuni a yanzu. Dama haka so yake? Wallahi ina matsanancin son ki, Nur. I love you so much. Ke ce rayuwata, kuma dole ne na mallake ki ko ta halin kaka." Ji ta yi idanuwanta sun ciko da hawaye, kalamansa sun sanyaya ta. Da ƙyar cikin tsananin sanyin murya ta ce, "Ka kwanta ka yi bacci, sai da safe." Kashe wayar ta yi ta je tare da rufe idanuwanta. Washe gari Dawud da Mom sabon tashin hankali aka yi sosai saboda tuni ya haɗa kayansa zai yi tafiyarsa. Nan hankalin Mom ɗin ya ƙara tashi. Gashi ba ta son rarrashinsa don kar ya canza mata ra'ayi, kuma ta san da zarar ya tafi ba zai sake dawowa ba. Kila ma sai matarsa da yake so sun yi aure. Dafe goshi ta yi cikin tsananin damuwa da neman mafita. Wani tunani ne ya faɗo mata, ta ɗauki wayarta ta danna kiran Maska. Cike da kulawa ya ɗauka, a sake ya ce, "Hello Mom." Cikin sauri-sauri da tashin hankali ta fara yi masa bayanin abin da ke faruwa, ta ɗora da cewa, "Don Allah ka yi wani abu, ka kira shi ka faɗa masa koma menene, don Allah kar ya tafi." Numfashi ya sauke saboda jikinsa ya yi sanyi jin wannan rikici da kuma tsananin tausayin halin da Dawud ɗin zai shiga idan Mom ta ci gaba da dagewa akan raba shi da Nur. Gyara murya yayi ya ce, "Mom, me yasa kike son dole sai ya rabu da Nur? Suna matuƙar son su sosai fa." Mom ta ce, "Don Allah son, ka yi wani abu. Za mu yi sauran maganar, amma yanzu ka san yadda za ka yi ka hana shi tafiyar." Ya ce mata okay tare da kashe wayar yana kallon su Jas da ke sauraron su. Wayar Dawud ɗin ya yi ta kira amma bai ɗaga ba har sai da ya yi masa kusan kira uku. Yana ɗauka, yanayin muryarsa ya sa jikinsa yin sanyi, a tausashe ya ce, "Dawud, Mom ta kira." Numfashi mai zafi ya sauke, murya a shaƙe ya ce, "Ina son Mom Maska, amma ba zan yi abin da take so ba. Zan yi komai don ita, amma wannan karan ta ɗauko babban al'amari, saboda ba zan iya rayuwa ba tare da Nur ba." Maska ya ce, "Ba za mu so ka rabu da farin cikinka ba, amma kar ka yi wa komai garaje, ka bi mom ɗinka a hankali, na tabbatar za ta barka da farin cikinka, tana son ka sosai, ba za ta juri damuwarka ba, saboda haka kar ka yi fushi." Ƙaramin tsaki ya ja cikin ɗan zafi ya ce, "Zan tafi, idan ta sauka zan dawo, saboda babu yanda za a yi na je gidan da take son na je." Karɓan waya Sufyan ya ce, "Dole kuwa ka je Dawud, saboda idan waccan ɗin na son ka za ta ce ta haƙura ka samu wadda kake so kawai. Kawai ka je ka faɗa mata gaskiya ba ka son ka aure ta, Saboda kana da wadda kake so, ina tunanin hakan shine mafita. Shiru Dawud ɗin yayi, ransa na ƙara ƙuna, saboda har cikin jininsa yake jin tsananin ƙiyayyar yarinyar. Ko ganin ta ba zai so yayi ba. A ce kamar sa har sai ya tsaya yi wa wata banzan yarinya bayani kafin ya samu wadda yake so. Amma kamar fa hakan shine mafita. Akan Nur zai iya zuwa ko ina ne ya yi wa dukkan mutanen duniya bayani. Zubewa ya yi a bakin gado tare da dafe kansa da ke sara masa sosai, ga wani zafi da zuciyarsa ke yi. Amma baya so ya ƙara ɓata lokaci domin a yau za su wuce gidan su yarinyar. Su Maska kuwa suna gama waya da shi dukkaninsu suka yi tsit suna juya tsananin damuwar da abokinsu yake ciki. Domin kuwa su ne shaidar tsananin son da yake yi wa Nur ɗin. Tun tasowarsu ba su taba ganin sa ya so abu da tsanani haka ba kamar yadda yake yi wa Nur a yanzu. Ajiyar zuciya Jazz ya sauke cikin kulawa ya ce, "Gaskiya hakan babu daɗi." Maska da ke juya zancen a ransa ya ce, "Dole za mu je da wuri, yana buƙatar wani a kusa da shi dole." Waya Sufyan ya ɗaga ya fara kira akan a yi musu booking ɗin ticket na zuwa Najeriya. Wanka ya sake yi ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya fito. Su Mom kuwa tuni suka shirya, sai washe baki suke yi, tana nan nan da shi suka fito gaba ɗaya suka nufi airport. Lokacin da aka bugo aka sanar da zuwansu, tuni Sami suka hau shirye-shiryen tarban baki. Gashi ita ma Nur Dawud ya kira ya sanar da yau ne zai zo da dad ɗinsa zuwa dare ko gobe da safe idan sun baro gidan abokin dad ɗin nasa. Musamman Mom ta sake bugowa ta faɗa wa Aliya suna hanya. Ba ɓata lokaci, cikin farin ciki Aliya ta damu Laila dole su fita, suka je wani shagon sayar da kaya suka ɗanyo siyayya, sannan aka gyara musu jikinsu. Gyara na musamman aka yi mata, har wani irin kyalli take yi. Ta yi ta yi Laila ta yi, ta ce a'a, saboda Dawud baya son hayaniyar kwalliya, ya fi son ta a yadda take. Ko da suka dawo gida ƙarfe 2 ta ɗan wuce, don haka sallah kawai suka yi, ta canja kayanta zuwa doguwar riga. Ta ɗaure gashinta tare da ɗora ƙaramin mayafi a kanta, nan ta taya Aliya shiryawa. Sai farin ciki suke suna hira, nan Bilal ma ya shigo. Aliya ta kalle shi da sauri ta ce, "Little ƙani, sun iso ne? Kaga brother in-law ɗin naka? Yaya ka gan shi?" Dariya ya bushe da ita, sannan ya matso ya zauna a kusa da ita yana kallon yadda ta yi kyau kamar wata model. Ya ce, "Daina rawar jiki Hajiya, sun fasa zuwa wai sai gobe." Kuma zaro ido ta yi za ta yi magana. Laila ta yi saurin kai masa duka a kafaɗa tana cewa, "Dalla yi mana shiru." Ajiyar zuciya ta sake da ƙarfi tare da miƙewa ta bi bayansa da gudu tana cewa, "Sai da ka sa zuciya ta tsinkewa wallahi. Sai na rage wa wannan coconut head ɗin naka girma." Ɗakin Ammi yayi da gudu yana dariya ta bi shi. Nan Ammi ta raba rigimar. Laila kuma ta ce, "Allah Ammi, yaron nan ya raina mu. Jifa da ya ɓata mana kwalliyar da muka tsara." Ta faɗa tana gyara wa Aliya gyaran gashinta da salbansa ya sa ya fara zarewa daga jikin ribam ɗin. Sallamar Siyama ce ta sa dukkaninsu juyawa cike da mamaki, saboda babu wanda ya saka ranganinta. Fuska ɗauke da murmushi da farin ciki wanda bai kai zuci ba, ta ƙaraso tare da rungume Aliya tana cewa, "Wow, cousin, gaskiya kin yi kyau. Kin ganki kuwa?" Murmushin yaƙe ta saki ta ce, "Na gode Siyama, saukar ba zata kuma?" Siyama ta ce, "Eh wallahi, dama na so ba ku mamaki ne. Ammi, ina wuni, ya na same ku?" Ammi ta ce, "Lafiya kalau Siyama, ya sa antina na da baban naki?" Ta ce, "Duk suna lafiya kalau." Kallon Laila ta yi fuska a sake ta ce, "Laila, ya gida?" Laila ta ce, "Lafiya kalau," tare da miƙewa ta fice tana cewa, "Bari na je na ƙara duba kek ɗin da na nake yi na ga ko yayi." Tana fita Ali da Siyama suka biyo bayanta suna ɗan hira. Suna bedroom ɗinsu suka ji isowar baƙin nasu, kusan a tare zuciyoyinsu suka buga lokacin da Bilal ya shigo ya faɗa musu baƙin na falon Abba. Hira suke yi da Ammi, kowa kusan rabin hankalinsa baya gurin. A can falon kuwa Tahir ne ya shigo tare da Sidat, Dawud kuwa a harabar gidan ya tsaya. Kiran nambar Laila yayi amma ya kasa samu. Ji yake kamar zai zauce idan bai ji muryarta a lokacin ba. Ammi ta gaisa da su sosai cikin girmamawa, ta kalli Tahir da ke gaida ita, ta amsa a mutunce saboda tunanin shine Dawud ɗin. Sannan suka wuce falon ta ita da Ammi. Nur ce a gaba, sai Aliya da Siyama a bayanta suka shigo falon Ammi. Zuciyar Mom cike da farin ciki, ta amsa gaisuwarsu tana ƙara gode wa Allah da zai cika mata burinta. Nur da ke gefen Ammi ta kafa wa Mom ido ganin hutu da kwarjini da ke fita a jikinta. Nan take ta ji tana yi wa kanta sha'awar a ce ina ma a ce surukarta ce. Tabbas ta fi dacewa da Dawud ɗinta. Sai dai lokaci da ya riga ya ƙure. Ficewa suka yi daga ɗakin gaba ɗaya, Ammi ta ce, "Laila, ki je ki ƙarasa da Dawud ɗin ɗakin baƙi. Zai fi sakewa saboda sa'abban naga hirar business ɗinsa kawai suke yi." Ta ce, "Okay Ammi." Aliya da Siyama bedroom suka koma. Ita kuma ta nufi falon Abba kai tsaye, da sallama ta shiga. A cikin idanuwan Tahir idanuwanta suka fara sauka. Ta yi saurin sunkuyar da kai, numfashinta na fita da sauri. Gaida sabban ta yi ta sanar da abin da ya kawo ta nan ɗin.
Tahir da ya daɗe da mutuwar zaune miƙewa yayi saboda bai taɓa tunanin Lailar ta zarce yadda take a hoto ba. Fitowa suka yi falon, ya ce mata Dawud yana harabar gidan. Shigar da shi falon ta yi suna ƙara gaisawa, ta juya tana cewa bar na je na shigo da shi. Tun daga nesa ta hango shi ya ba da baya yana waya, sai dai kallo ɗaya ta yi wa bayansa ta tsaya. Haka kawai ta ji numfashinta na fita da sauri da sauri, ta tsaya cak kamar wadda aka tsayar. Wayar ta ya ƙara kira, cikin sa'a ta yi ringin. Sauran kallon wayar hannunta ta yi, shi kuwa jin ƙarar waya a bayansa ya sa shi juyowa. Wani irin jiri ne ya ɗebe ta, ta yi saurin juyawa ta shige falo ba tare da ta bari ya ƙarasa juyowa ba. Rawa jikinta yake yi sosai, da ƙyar ta lalubi kujera ta zauna tana ƙoƙarin jan numfashinta ya tsaya. Sake shigowa kiran yayi, tana gani ya katse, zuwa lokacin ko wayar ta kasa riƙewa. Rawa jikinta ke yi sosai, a rikice ta miƙe ta yi ɗakin Nana saboda can ne kawai ta san babu wanda zai ganta a cikin wannan yanayin. Ko da ta shiga ɗakin ta tsaya a tsakiyar ɗakin tana ƙoƙarin samarwa kanta nutsuwar fahimtar abin da ke tabbatuwa a rayuwarsu. Wasu irin hawaye ne suka gangaro mata, tana ƙoƙarin danne kukan da ke son biyo bayanta. Dawud ɗinta shine Dawud ɗin da Aliyar take so. Me yasa ta kasa fahimta tuntuni lokacin da ya sanar da ita garin da iyayensa suke? Me yasa Dawud ya ki faɗa mata cewar iyayensa sun nemar masa mata? Wannan wani irin al'amari ne ya kusanto su? Rufe ido ta yi tana tsananin jin zafi a zuciyarta. Rawa kafafuwanta suka fara yi mata, ta silale a tsakiyar ɗakin. Hawayenta na tsananta gudu. Sabuwar soyayyar Dawud take ji har cikin jininta. Soyayyar Dawud ta riga ta zama wani ɓari na jikinta. Wani irin zafi da nauyi take ji a yanzu da ta gan shi a matsayin sa na Aliya. To yaya Aliya za ta ji idan ta ji shine Dawud ɗinta? Girgiza kai ta yi, hawayenta na ƙara gudu, cikin rawar murya a hankali ta ce, "Wallahi zafi nake ji sosai a cikin zuciyata. Aliya, ba zan so ki ji wannan zafin ba, ba za ki iya jure shi ba." A hankali ta fara kuka mai ƙaramin sauti, har lokacin jikinta bai daina rawa ba. Tunowa da Ammi ya sa ta tsayar da kukan nata tare da tattaro ƙarfin hali ta sa wa zuciyarta. Ta share fuskarta tare da miƙewa da sauri ta fice tana roƙon Allah ya sa Ammi da Dawud ba su ga juna ba. Ɗakin Ammi ta nufa tana ƙara ƙoƙarin danne halin da take ciki. Ammi ce kawai a ɗakin, ita ma wayarta ta zo ɗauka. A hankali ta ƙaraso gaban Ammi ta riƙe hannunta tare da dawowa bakin gado suka zauna. Sun koyar da kai ta yi, hawayen da take ƙoƙarin dannewa suna son fitowa, amma ta daure ta mayar da su. Idanuwanta sun yi jajir. Sanyi jikin Ammi yayi, ta ƙara ƙura mata idanuwa tana lura da yadda jikinta ke ɗan rawa. Ta riƙo hannuwanta da sauri cikin tsananin fargaba ta ce, "Laila." Ta kalli Ammin, nan take Ammi ta ƙara shiga ruɗani ganin jan idanuwanta ta ce, "Me ke faruwa ne?" Laila ta ce, "Ammi, tun da na taso cikin ƙuncin rayuwa da talauci na taso, babu wanda ya taɓa yi min kallon mutum bare ya bani mutuntawa da darajar da Allah ya bawa mutum. Ni almajira ce ‘yar bola mara asali da gata. Ammi, duk duniya bayan iyayena da suka haife ni, babu wanda nake tsananin so da ƙaunar farin cikin ta irin Aliya, saboda ita ce ta kalle ni a matsayin mutum, ta miƙa min hannu, ta ciro ni daga ƙasƙantacciyar rayuwar titi da bolan da nake yi, wanda da yanzu na zama wata abar ƙyama. Ammi, har abada ina roƙon Allah da ya nesanta ni da abin da zai sa na kawo damuwa a fuskar Aliya." Sosai jikin Ammi yayi sanyi, murya a sanye ta ce, "Laila, me yasa kike tado da abin da ya zamo tarihi a wurinmu?" Laila ta dubi Amma ta ce, "Ammi, Dr. Dawud shine wanda Aliya za ta aura." Yawo Ammi ta haɗiye saboda gudun garajen fahimta ta ce, "Ban gane ba Laila, sake yi min bayani don Allah." Laila ta ce, "Ammi, Dr. Dawud ɗan abokin Abba da suka zo yanzu." Mummunan faɗuwar gaba Ammi ta yi, ta lashi busasshen bakinta, sai a lokacin ta sake ƙurawa Laila ido, ta ƙara hango mummunan halin da take ciki tana ƙoƙarin dannewa. "Laila, wannan ba abin damuwa ba ne tunda ba auren aka ɗaura ba. Zan yi wasu abbanki bayani yanzu." Miƙewa Lailar ta yi ta riƙo hannuwanta tare da dawowa gabanta ta sunkuyar da kai cike da ƙarfin hali ta ce, "Ammi, ke uwa ce da ba kya son kan ‘ya'yanki su rabu. Kin manta na yi miki alkawarin toshe duk wata hanya da za ta kawo baraka a tsakaninmu? Ammi, wannan shine alkawari na da zan cika. Ba zan taɓa bari hawaye ya sauka kan fuskar Aliya ba ta hanyata. Ammi, ki yi min alkawarin har abada ba za ki taɓa faɗa wa kowa wannan maganar ba." Girgiza kai Ammi ta yi cikin tsananin tashin hankali da damuwa ta ce, "Wannan shirme ne kike yi Laila, saboda ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan har farin ciki kike so wa Aliya, to ba za ki bar ta ta auri wanda baya son ta ba.
Yana da wacce yake so, wace irin rayuwar aure za ta yi da wanda ke son wata macen ba ita ba? Hawaye ta goge da bayan hannunta ta ce, Ammi shine farin cikinta, shi take so. Ammi ta ce, ki daina faɗa min haka, saboda wannan ba sadaukarwa ba ce Laila. Rayuwar ku ce ku uku za ta lalace. Kalli halin da kike ciki a yanzu. Jiyan da kike ƙoƙarin danne kuncin da ke ranki, amma ina iya ganin sa. Dawud ke yake so, ba zai taɓa son Aliya ba, saboda tun farko ba ita yake so ba. Tsananta hawayenta ta yi ta ce, Ammi, ko da baki yarda ba na yafe Dawud har abada, saboda ba zan iya ci gaba da son abin da Aliya ke so ba. Wannan alƙawari na ne. Duk ranar da Aliya ta ji zancen nan zan yi tafiya ne, tafiya ta har abada. Ammi, ba zan iya haɗa ido da ita ba, na yi tarayya da ita akan abin da take so ba. Na kasa cire wa zuciyata cewa hakan ba laifi ba ne. Ammi kam hankalinta ya yi matuƙar tashi sannan ta ce, Laila, me yasa za ki yi haka? Don kuwa wannan shine babban kuskuren da za ki tafka. Wannan ba mafita ba ce kwata-kwata. Kuka ta saki a hankali, Ammin ta yi saurin rungume ta tana danne ta. Saboda Lailan ta saka ta a tsaka mai wuya, saboda rayuwar su duka biyun ne za ta lalace. Garin toshe baraka za a yi gaba mara daɗi. Jin motsin shigowa ya sa Lailar zamewa ta miƙe ta shige toilet ɗin Ammi. Siyama da ke jin su tun farko ta gyara tsayuwarta tare da sakin wani shu'umin murmushi ta ce, Daga gani abubuwa za su zo min yadda suka dace. Dawud suke so dukkaninsu. Kuma insha Allah idan ina da rai da lafiya ba zan taɓa bari Aliya ta san da wannan zancen ba. Na san idan Aliya ta ji kamar koyaushe Laila za ta bawa dama. Hakan na nufin kenan a koyaushe Laila ita ce a gabanta. Duk wanda ya yi ƙoƙarin haɗa su sai ta ɗora shi a daidai inda ba zai ƙara kallon matsalar wani ba. Ƙudurinta na biyu kuwa shine Tahir. Kallo ɗaya ta yi masa ya tafi da zuciyarta. Don haka kuwa duk duniya ba ta sa ran za ta zauna ta huta ba tare da burinta na auren Tahir ya cika ba. Ɗaki ta koma tana zuba murmushin farin cikin samun sauƙin abin da ya kawo ta. Aliya kuwa tunda suka je falon Tahir kawai suka tar suka gaisa. Siyama kallo ɗaya ta yi masa ta saki baki tun ta fara tunanin yadda rayuwarta za ta canja idan ta aure shi. Ganin za ta zubarwa da kanta aji gurin kallonsa ya sa ta miƙe ta koma ɗaki. A nan ne kunnuwanta suka jiyo mata abubuwan da Ammi da Laila suke tattaunawa. Hira suke yi sosai hankalinsu kwance, akai-akai sai ya faɗi sunan Laila. Sai dai kawai ta yi masa dariya saboda tun a can ta faɗa masa akwai wanda Lailar ke so. Da ƙyar Tahir ya je ya shigo da shi saboda lokaci ɗaya ya barkice saboda rashin jin Nur. Gashi yanzu ta kashe wayar gabaki ɗaya ma. Ko da ya shigo kwata-kwata mantawa ya yi da maganar inda yake. Da ƙyar Tahir ya yi ta bashi baki ya ɗan sassauto ya nutsu. Kallon inda take ya yi fuska a haɗe, limshe ido ya yi cikin tsananin takaici. Kwata-kwata mom bata ma san abin da zai iya so ba. Faduwa gabanta ya yi ganin irin kallon da yake jefarta da shi, amma duk da haka zuciyarta cike take fal da farin cikin ganinsa wanda tuni sansa ya ci gaba da ninkuwa a zuciyarta. Kasa magana ya yi saboda yadda nutsuwarsa ke ƙara hautsunewa. Tare da fiddo wayarsa ya fice yana ci gaba da kiran Nur. Tahir ne ya biyo shi da nufin faɗa masa abin da ya yi bai dace ba, amma ganin yanayinsa sai jikinsa yi sanyi ya ce, Dawud, dan Allah ka kwantar da hankalinka, ka bari zuwa anjima sai ka sake kira, yanzu baka ga muna gidan kunya ba ne? Wani mugun kallo ya watsa masa tare da juyawa ya tada motar da suka zo da ita ya bar gidan gaba ɗaya. Laila kuwa jingina ta yi a jikin ƙofar banɗakin tare da zamewa ta durƙusa tare da sakin wani kukan da take dannewa a gaban Ammi. Shashsheka take yi sosai nan ta sa hannu ta rufe bakinta saboda kukan nata ya tsananta. Rarrashin kanta ta yi ta miƙe ta tsaya a gaban miro tare da kallon fuskarta ta ga yadda lokaci ɗaya ta yi jajar. Wanke fuskarta ta yi jiki babu ƙwari ta goge fuskar da tawel tare da ƙara tattaro juriya ta fito. Har lokacin Ammi na zaune a bakin gado ta rafka tagumi da hannuwa biyu ta kasa miƙewa ballantana ta fita ta koma falo. Fitowarta ya sa Ammi ɗagowa ta ƙura mata ido ta ga yadda fuskarta ta yi jajar lokaci ɗaya har wani faɗawa fuskar ta yi. Ƙofa ta nufa za ta fice, ganin kallon da Ammi ke mata ta ji ta ce, Laila, matuƙar ba za ki auri Dawud ba, Aliya ma ba za ta aure shi ba. Da sauri ta juyo tana kallon Ammin. Eh, wannan nawa hukuncin ne. Saboda babu wani dalili da zai sa ta auri wanda baya son ta ko kaɗan ‘yar uwarta yake so. Dawowa ta yi ta zauna murya a karye ta ce, Ammi kenan, ni ba ‘yar uwar Aliya ba ce. Ammi ta kalle ta ta ce, me kike faɗa Laila? Har abada Aliya ‘yar uwarki ce.
Idan har ‘yar uwata ce kuma ni ‘yarki ce, to Ammi, ba za ki hana ta samun abin da take so ba saboda ni ban samu ba. Ammi, me za mu faɗa wasu Abba idan kika ce Aliya ba za ta auri Dawud ba? Kowa zai san abin da ke faruwa, daga nan za a iya samun rashin fahimta daga wasu, kin ga ƙarshe dai abin da ake gujewar zai faru, kuma dukkanin 'ya'yanki za su rasa farin cikin su. Hakan zai taɓa zuciyarki da kwanciyar hankalin gidan nan. Ina roƙonki Ammi da ki bari Aliya ta samu farin ciki da wanda take so. Katse ta Ammi ta yi cikin ɗan ɗaga murya take cewa, Laila, kin kasa ganewa, farin cikin ne ba za ta samu ba har abada idan ta aure shi. Kuma me zai faru idan Dawud ya ganki a matsayin ‘yar uwarta, kina tunanin zai yi shiru ne? Numfashi mai ciwo ta sauke, murya a karye ta ce, ba zai ƙara gani na ba Ammi, saboda na yanke duk wata alaƙa da shi, sai wadda za mu fara yanzu bayan aurensu da Aliya a matsayin ‘yar uwar matarsa. Ammi, ki yi min wannan alƙawarin na ba za ki faɗa wa Aliya ba don Allah. Daga bakin ƙofa suka ji an ce, me kike cewa ne Laila? Ita kaɗai ce ta juya da sauri tana ƙoƙarin danne halin da take ciki. Ganin Aliya a tsaye a bakin ƙofa, Ammi kuwa miƙewa ta yi ta fice ba tare da ta kalle su ba su duka biyun, saboda zuciyarta na ingiza ta ne ga faɗar gaskiya, sai dai kuma faɗar gaskiyar zai iya kawo rashin fahimta, saboda shaiɗan zai iya saka musu kishin juna ko yaya ne, saboda za a iya cewa ya aure su su duka, wanda kwata-kwata har abada ba za ta so hakan ba, don dole wata rana za a samu saɓani. Ƙarasowa ta yi jikinta a matuƙar sanyaye da sanyin jikin abin da Dawud ya yi mata ta shigo, amma jin abin da Laila ke faɗa ya ƙara sanyaya jikinta. Zama ta yi kusa da Lailar tana kallon ta cike da mamaki da fargabar ganin sauyi sosai a tare da ita. Idanuwanta da suka yi jajir da fuskar ta ma gaba ɗaya ta kalla, kafin ta ji koma menene idanuwanta suka cicciko. Nan take damuwar da take ciki ta Dawud ta ɓace. A sanye ta ce, dama Laila akwai abin da har zaki saka wani yin alƙawarin kar a faɗa min? Wani irin sirri ne da ni ba zan iya ɓoye miki shi ba har kike guduna da shi? Jin muryar Aliya ta fara rawa yasa ta yi saurin riko hannuwanta tana ƙoƙarin hana hawayenta fitowa, amma sai da suka gangaro ta ce, har abada babu wani sirri da zan ɓoye miki, idan ma akwai to ki saka a ranki don ci gabanki da farin cikinki ne. Aliya ta ce, ina son sanin koma menene Laila, don Allah ki faɗa min tun kafin zuciyata ta fara bugawa. Share hawayenta Laila ta yi sannan ta ce, Dawud iyayensa sun yi masa mata, har an tsayar da ranar aurensu, ba zai taɓa aure na ba. Tun kafin Lailar ta kai ƙarshe kukan da Aliyan ke riƙewa ya kubce mata, ta yi saurin rungume Lailar cike da wani irin tausayinta. Dama tana son yin kuka don rage zugin zuciyarta na tsantsar ƙiyayyar da ta hango a idanun Dawud, idan ba kuskuren gani ta yi ba. Kuka take sosai na tausayin Laila da kuma kanta, sai dai ta fasa faɗa wa Laila damuwarta akan ƙiyayyarta da ta gani muraran a idon Dawud saboda kar ta ƙara mata damuwa. Ko Ammi ba za ta faɗawa ba, za ta bar maganar a ranta ne ta taya ‘yar uwarta jimamin abin da ya same ta. Sosai ta yi ƙarfin hali ta nuna wa Aliya ta rungumi hakan a matsayin dama ba shi ne mijinta ba. Girgiza kai Aliya ta yi tana fitar da sabbin hawaye ta ce, yadda kike son sa har abada ba za ki daina son sa ba. Tun zamana da ke akwai wasu farin ciki da annashi da shi ne kaɗai yake sa ki yin su, ko ni ba na saka ki duk kuwa da na san babban matsayin da nake da shi a wurinki. Laila ba za ki iya babu shi ba, ni zan je har gurinsa na roƙe shi ya dawo gare ki, zan kaskantar da kaina na roƙe shi kaskantarwa ta ƙarshe don ya dawo a gare ki. Share hawayenta ta yi tana ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali saboda so take a rufe maganar Dawud da ita gaba ɗaya a yau, ba sai an kwana ba. Ga kanta da ke tsananin ciwo, zazzaɓi mai zafi take ji sosai a jikinta. Laila ta ce, Aliya, na dangana na bar shi har abada, don haka da ki taya ni nemo shi gara ki taya ni mantawa da shi. Mai sauraro, bar mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.